Duniyar Hikaya.
Masu sauraro, barkanmu da jimurin jiran karatun ƙayataccen littafin nan naku mai suna Uwar Miji, littafin da matashiyar marubuciya wato Aisha Yahaya Tanko ta rubuta muku, yayin da Fatima Kurawa take karanta muku. Kafin mu ɗora inda muka tsaya, mu saurari wannan saƙo.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Assalamu alaikum. Muzdalifa Travel and Tours Limited kamfani ne da ya shahara wajen jigilar maniyyata da sauran ƙasashen da ke ƙetare da ma masu son yawon buɗe ido ko karatu ko kasuwanci. To maza ku tawo Muzdalifa, ga wata dama ya samar muku wadda za ta sa ku farin ciki. Hanya ce mai sauƙi wadda kamfanin ya yi muku albishir da ita, wato adashin gata domin tanadin umarar azumi don ku gudanar da ibadunku a cikin watan azumi, wata mai daraja, tun daga farkon azumi har zuwa ranar sallah, yadda za ku samu dirare masu falala da daraja. Lokacin tafiya yana yi sai ka ji kamar kyauta ka je. Ku dai ku hanzarta biyan kuɗaɗen ku kar wannan dama ta wuce ku. Ƙofar mu a buɗe take ta adashin gata. Ga mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓe mu a ofishin mu da ke namba 23 kan titin Gyaɗi-Gyaɗi, Zaria Road, kusa da GT Bank, ko ku neme mu ta kan wannan namba 08061666000. Muna maraba da kowa da kowa.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To masha Allah, Fatima Kurawa, bismillah.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa ta cikin shirin Duniyar Hikaya. Shirin da muke karanto muku littafin Uwar Miji tare da matashiyar marubuciya Aisha Yahaya Tanko. Yake zuwa muku daga nan Aisha Y Tanko TV Channel. Sunana Fatima Abdulkadir Kurawa da nake karanto muku littafin. Kar ku manta, ku danna mana alamar ƙararrawa. To mun gode. Idan mai sauraro yana biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne na shiga ɗaki na, mai zan gani a ɗakin? Inna ce ta ɗaiɗai akan gadona, gashi kuma duk falon kaca-kaca sai ka ce juji. Ina ƙara shiga ɗakin na ci karo da tulin kaya gefe guda, ga wani tashi na wari da ɗakin yake. Ai kuwa nan raina yayi mugun ɓaci. Ido na ya kai kan wani ƙaton ƙadangare wanda yake shirin tunkaro ni. Ban san lokacin da na saki wata irin ƙara ba. To anan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ina matsawa shi ma yana matsowa inda nake. Da gudu Awal da Larai suka shigo ɗakin, duk abin da ake inna bata farka ba. Lallai wannan akwai lauje cikin naɗi. Awal yayi kukan kura ya daƙumi ƙadangaren, cikin ikon Allah kuwa ya fice da shi. Daidai lokacin da innan ta farka tana ihu, ni da Larai muka shiga kallon kallo yayin da abin da ke ciki na ya ci gaba da motsawa tamkar zai fito waje. Na samu waje na zauna gudun kar na faɗi a lokacin da na ji wani irin jiri yana neman kayar da ni. Maganar Awwal ce muka ji yana cewa, anya ko wancan kadangaren na lafiya ne? Ni dai na san na riƙe shi sosai, amma daga baya sai na neme shi na rasa. To koma dai menene, Allah zai tsare. Bai zame ko ina ba sai cikin ɗaki na, inda ya iske inna a tsakiyar gadona tana shure-shure haɗi da surutai. Shi dai zuba mata ido yayi kamar yadda muka zuba mata. Bayan ya jima a haka kawai ya nufi inda take cikin sauri. Har yanzu dai bata daina abin da take yi ba, ya rusuna a gabanta yana kiran sunanta a hankali tare da jero mata addu'o'i da duk suka zo bakinsa. Can muka ga tayi wata irin doguwar hamma mai haɗe da miƙa. Larai ce ta fara gyara inda aka ɓata, ta gyara tsaf, sannan ta feshe ko ina da turare. Ni da Awwal muna sa mata albarka tare da fatan alkhairi. Inna ta sauko daga kan gadon ba tare da ta dubi inda muke ba, ta fice daga ɗakin ko waiwaye babu. Ni da Awwal da Larai kuwa babu bakin magana, haka dai zaman ya ci gaba da kasancewa, idan an toshe nan can ya buɗe. Gani dai an ce ya kori ji, haka ake gudanar da rayuwar a cikin wannan gida. To kwanci tashi abin ba wuya, yau ne ciki na ya shiga wata 8. Idan ka ganna a wannan lokacin na canja saboda ƙibar da na yi, ga wani haske da kyan fata da na yi Girman cikin da nake da shi shine ake ganin kamar 'yan biyu nake ɗauke da su. Na dage akan dole sai na je gida wanka, Inna da Awwal sun kafe akan ba inda zan je, haka nan na haƙura ba a san raina ba. Wata rana ina zaune a falon ɗaki na yayin da Auwalu yake lissafin abin da ya kamata a siyo na haihuwar. A can ɗakin Inna kuwa ta baba ce ta shiga tsakanin Inna da Baba da Larai a yayin da suka zo mata da ƙudurin cutar da ni, ita kuma ta ce ta yi alƙawarin ba za ta taɓa cutar da ni ba, shine abin da ya haddasa musun rigima. Na ga alamar ke ba 'yar halak ba ce, zan kawo ƙarshen zamanki da Auwalu tunda ni na sa ya aure ki. Sai yanzu na gane na yi babban kuskure da har na iya aminta da ku. To wallahi ina so ki sani a wannan karan idan har kika bijirewa magana akan Fa'iza, to ke ma za ki shiga ko mata, kuma sai kin yi nadamar da ba ta da amfani, cewar Inna. A'a Inna, ki sani Larai fa yarinya ce karama. Dole sai mun kwantar da hankalinmu sannan za mu samu abin da muke so wajenta. Amma ki daina tunanin za ki raba Awwal da Larai, kin tafka kuskure ne. Au, ki ce ke ma shaiɗan ce kika haifo shaiɗaniya. Wato ashe kun tsaface min ɗa, shi yasa kike min abubuwan da kika ga dama. Kuma shi ma har yake shiga ya nuna ni da hannunsa baya cikin hayyacinsa. Baba, na fi ki hatsabibanci a yanzu idan na shiga ƙauyenmu ₦200 ta raba ni da malam mai yankan wuƙa. Don haka ki taka a sannu ke da ‘yarki wadda ba ta da ƙwan haihuwa, don zan iya haukatar da wanda na so, kina ji na dai ko? Cewar Inna cikin takama. Ta miƙe tsaye gami da zaro idanuwanta tare da dafa ƙirjinta sakamakon faɗuwar gaban da ta yawaita a ƙirjinta. Larai ta buɗe baki cike da mamakin abin da Inna ta ce, zuciyarta ta shiga bugu da ƙarfin tsiya. Duk abin bai kai ga haka ba Inna, me kike so na yi miki? Na yi alƙawarin zan bi bayanki. Ba dai ni ce matsalar ba? To ku zuba ido zan warware ta da kaina. Bayan Awal ya gama lissafi ya kuma kirgo kuɗin ya damƙa min a hannuna, ya dafa goshina yana murmushi, ni kuma ina ƙara narkewa. Shigowar Larai ce ta sa muka zuba mata ido ganin hawayen da suke zuba daga idonta. Sai na ji babu daɗi don na tabbatar akwai damuwa. Cikin ƙarfin hali na soma tambayar ta ko lafiya? Bata ce komai ba, ta zauna kusa da ni tana matsa ido. Wai me ke faruwa ne Larai, kin shigo ɗaki kina kuka, an tambaye ki kin ƙi magana, gashi kina son tayarwa da Fa'iza hankali. Bayan kuma kin san likita ya ce a guji kusantar duk abin da zai bata mata rai. Larai ta jim sannan ta gyara zamanta ta goge kwallar da ke idonta ta kakaro guntun murmushi, a nan ne ta kwashe abin da ya faru ta faɗa mana. Sannan ta kammala abin da Inna take son aiwatarwa akan Fa'iza. A gaskiya mun kaɗi ni da Awwal sosai. To Larai, ki ji tsoron Allah, ki sani idan har zuciya da tsoratarwar da Inna ta yi miki suka sa kika aikata ba daidai ba, za ki haɗu da fishin Allah. Na sha faɗa miki duk abin da Inna da Baba suka sa ki yi ki guje shi, amma na ga yanzu so suke su dilmiyar da ke saboda su sun dilmiya. Ki rabu da su har su gaji su daina miki matayi da barazana, tunda su duniyar ce a gaban su ba tausayi a zukatansu gaba ɗaya, cewar Awwal cikin ɓacin rai. Ni ma na yi alƙawarin ba zan taɓa cutar da ɗaya daga cikin ku ba. A yanzu ba komai a zuciyata sai alkhairi da tsantsar tsoron Allah, cewar Lare. Haka ne, Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Allah mai iko, watan haihuwa ta ya kama, gashi tafiya ta kama Awwal har ta tsawon sati 2. Ga 'yan gidanmu duk sun ɗauke kafarsa a gidan nan saboda halin Inna. Daga ni sai taimakon Allah sai kuma Larai wadda ta zamo jigona. Na tashi da wani mawuyacin ciwon mara da baya, ga kafafuwana sun tasa sosai wanda ya sa ko ɗago su bana iya yi. Na ga tashin hankali a wajen Larai, tana matuƙar tausaya min. Tun safe muke kiran wayar Awwal ba ta shiga. Haka ma ta ummata ba ta shiga. Ita kuma ta Indo tana shiga amma an ƙi ɗagawa. Ga ciwon yana ƙara matsata. Idan banda ambaton Allah babu abin da bakina ke yi. Amma Inna da Baba idan banda shewa ba abin da suke yi, ni kam ba bakin magana. Gumi ne tare da hawaye suke faman karyo min. Larai kuwa idan banda sannu ba abin da take iya faɗa sai faman sharar ƙwalla, ina motsawa take min sannu. Can na ji wani abu yana bina a ƙafafuwa na, ban san meye shi. Ina kai ido na na ci karo da jini. Gaba na yi mugun faɗuwa, na ce ya Allah ka kawo min sauƙi a cikin wannan halin da na tsinci kaina ciki. Na ga fitar Larai da gudu tana kiran Inna, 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 amma bata amsa ba sai faman dariya da suka ci gaba da yi ita da Baba. Ni kam na ga ta kaina yau. A can ɓangaren su Innan kuwa tun shigar Larai ɗakin suka sa ta a gaba suna yi mata masifa, wai suna cikin hirar su ta zo ta dame su. Wai ko mutuwa zan yi su ba ruwansu, na je na ƙarata ne. Anya kuwa kuna da ɗigon imani a zuciyoyinku? Don Allah ku samar mana motar da za mu kai ta asibiti. Wallahi jini ne yake fita daga jikinta, kar fa jinin jikinta ya ƙare ta mutu. Don Allah ku zo mu je mu taimaka mata, na san ba za ku rasa abin da za ku iya yi a kai. Ai kuwa mu muke da abin yi, tunda mun samu hanyar ma da za mu aika ta lahira cikin sauƙi ba tare da kowa ya sani ba. Nan suka miƙe a tare, amma Inna ta doshi kicin.
Nan naga ikon Allah, toka naga ta zuba a cikin kofin tare da wani garin magani ta barbaɗa a ciki. Ta kuma fito waje ta nufo ɗakin Anti Fa'iza, fuskar ta cike da walwala, gadan gadan ta fara ƙoƙarin buɗe bakinta da nufin ɗura mata. Sallamar da muka ji ce ta sa muka bi ƙofar da kallo. Awwalu ne sanye cikin ƙananan kaya. Da sauri ya saki kayan da ke hannunsa ya nufo wajenmu. Nan inda ta saki kofin da sauri ta miƙe tsaye tana cewa, "Me kuma ya dawo da kai gidan nan? Kai da kace sai ka gaba komai zaka dawo." Dole na dawo gida tunda hankali na ya ki kwanciya. Na san na bar matata a halin da ba mai taimakonta. Shi yasa na yanke shawarar dawowa gare ta dan na ga lafiya. Allah na gode maka da ka dawo da Awwal gidan nan lafiya. Dama ni kaɗai nake ta kula Anti Fa'iza, kuma abin ya fara gagara ta. Gashi wayar ka ba ta shiga. Ɗan gwani kenan. Wato ka kasa zama a can saboda kar ka dawo ka ga mun gutsire matarka ko? To ai shi kenan. Me yasa ba a yi ƙoƙarin kai ta asibiti ba sai wani shirman banza da ake ƙoƙarin bata shi? Kuma wannan meye shi? Haka ya ci gaba da faɗa. Na yi ƙoƙarin ɗago da Fa'izan muka fito da ita waje zuwa asibiti. Cikin ikon Allah muka ƙarasa asibitin, nan da na likitoci suka taru kanta. Cikin ikon Allah da taimakon likitoci, Anti Fa'iza ta haifo 'yan biyunta, mace da namiji. Bayan mun dawo gida ne Awwal ya sanar da iyayen, murna wajen su ba kama hannun yaro. Inda bata iya zama a ko'ina ba sai ɗaki, duk ta tsangwami kanta da kanta. Ga wata rama da ta yi, ranar suna ne aka raɗa wa jarirai suna Fa'iza da Awwal, inda muka canja musu suna Walid da Walida. To yau na cika kwana 40 da haihuwa. Idan ka ga yarana za ka iya cewa sun yi watanni 4 a duniya. Sun shiga ran Awwal da Larai, haka Larai za ta kwantar da su a gadonta ta ta kallon su. Ni da Larai mun ƙara shakuwa sosai, ga inda da baba an yi baran-baran, yanzu tsana ta koma kan mu biyu. A yanzu damuwa ta ta ragu, balle idan na buɗe ido na kalli yaran da Allah ya bani, sai wani daɗi ya lulluɓe ni, na ji kamar ni kaɗai ce 'yar gatan Allah. Allahu akbar. Aka ce idan kana da rai dole girma ya zo maka. Yau ne Walid da Walida suka cika shekaru 3 a duniya. A yanzu Larai ce ke aiwatar da komai. Ni kallo ne nawa, idan ban da kwanciyar barci babu abin da yake kawo su wajena. Dan sun shaƙu da Larai sosai a yadda ta nuna musu ƙauna. Ni da Awal muna jin daɗin hakan, kuma ne alƙawarin samar mata mafitar lafiyarta. A haka dai muka ci gaba da tafiyar da rayuwarmu. Wata rana muna zaune ne inna ta zo wajena ta damu sosai, sai dole Larai ta yi mata wanki ta kuma goge mata kaya. Amma Larai ta ƙi, ta kuma dage akan bata isa ta yi mata wanki da guga ba, don ita ba baiwa ba ce. Nan fa inna ta yi ta faman zabga mata zagi, wai a yau ɗin nan dole sai Awwal ya sake ta. Ana cikin hakan Allah ya kawo Awwalu, tsayawa yayi a tsakiyar inna ya soma magana. "Haba inna, ke har yanzu ba kya haƙuri da zama da yara? Ke fa uwa ce, amma kina ta yin abin da ko kishiya ba za ta iya yin sa ba. To gaskiya zan kawo ƙarshen zamanki a gidan nan, ki bar ni na zauna da matana lafiya da kuma yarana." Au Awwalu, ni kake cewa na bar maka gida? To zan bar maka gida. Amma ina so ka sani sai ka saki waccan shaiɗaniyar. Kuma saki uku za ka yi mata sannan zan bar gidan, kuma dole sai mun je ƙauye da kai an ɗaura maka aure ka taho da matarka, ni kuma na zauna a can. Haba, a yanzu bana jin zan iya rabuwa da Larai dan ta zama wani ɓangare na jikina, kuma ta ba da gudunmawa sosai a cikin rayuwar Fa'iza. Don haka ki yanke wannan ƙudurin, ba zan iya ba. A can baya ne na ji ina son rabuwa da ita. Amma yanzu lokaci ya ƙure, kar fa ki manta Larai ce zaɓin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Awwalu, ka shiga uku, ka gama lalacewa a duniya, a ce da uwarka kake ja in ja. Miƙewar da inna za ta kenan ta yanke jiki ta faɗi, nan muka ga ko ina na jikinta baya motsawa. Ga wani farin abu yana fitowa daga bakinta. Ni da Awwal muka shiga tofa mata addu'o'i har Allah ya sa ta fara motsa ɗaya ƙafar, amma da alama ɗaya ƙafar da hannu sun shanye. Amma ba abin da yake fita daga bakinta sai "Awwalu, saki matarka, ka kai ni ƙauye ko na tsine ma." An kai ta ɗaki ne an kuma kawo likitan da zai dinga taimaka mata. Ta damu sai Awwal ya mai da ita ƙauye, haka kuwa akai. Sun tafi ƙauye ni da Larai da Suwali. Hawaye suka ci gaba da kwarara a idanuwan Amina, ta dubi Fa'iza ta ce, "Gaskiya ƙawata kin wahala sosai. Wannan uwar mijin taki ai ba ta da imani kuma ba ta tsoron Allah. Yanzu duk da ta nakasa amma bata bar ku kun huta ba, to Allah ya kashe ta ku huta. Ni fa Amina na gaji, gida zan tafi na bar Larai da yara a gida. Kin dai ji yadda rayuwata ta kasance da inna uwar mijina." Ta faɗa tare da miƙewa tsaye tana ƙoƙarin yafa mayafinta. A can ɓangaren Hajja Sarai kuwa tuni ta nuna gajiyar ta zaman Fa'iza da wuninta, ta mai da hankalinta akan kyamara ɗin da ke nuna mata abubuwan da suke wakana a cikin gidan. To masu sauraro, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. A nan zan ɗiga aya a cikin wannan shiri namu na Duniyar Hikaya, inda muke karanto muku ƙayataccen littafin Uwar Miji, Wanda Aisha Yahya Tanko ta rubuta. Ya zo muku daga nan Aisha Y Tanko TV Channel. Fatima Abdulkadir Kurawa, gimbiyar taku ta nishaɗin zuciya da nake karantowa, nake cewa ku kasance da ni a gaba don jin ci gaban wannan shirin. Na barku lafiya.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Assalamu alaikum. Muzdalifa Travel and Tours Limited kamfani ne da ya shahara wajen jigilar maniyyata da sauran ƙasashen da ke ƙetare da ma masu son yawon buɗe ido ko karatu ko kasuwanci. To maza ku taho Muzdalifa, ga wata dama ya samar muku wadda za ta sa ku farin ciki. Hanya ce mai sauƙi wadda kamfanin ya yi muku albishir da ita, wato adashin gata. Umarar azumi don ku gudanar da ibadunku a cikin watan azumi, wata mai daraja, tun daga farkon azumi har zuwa ranar sallah, yadda za ku samu dirare masu falala da daraja. Lokacin tafiya yana yi sai ka ji kamar kyauta ka je. Ku dai ku hanzarta biyan kuɗaɗenku kar wannan dama ta wuce ku. Ƙofar mu a buɗe take ta adashin gata. Ga mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓe mu a ofishinmu da ke namba 23 kan titin Gyaɗi-Gyaɗi, Zaria Road, kusa da GT Bank, ko ku neme mu ta kan wannan namba 08061666000. Muna maraba da kowa da kowa.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.